Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokacin. Welcome to Binchiroma Academy. Insha Allah a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ka iya ka sa model text da model line, kuma ka sa flow, ka yi outlining lines naka, that is perimeter na building naka. So kuma yadda za ka yi ka saka stairs. So yadda ake saka model text shine, first za ka zo ka yi clicking, za ka je architecture. A architecture, a cikin ribbons ɗin ta tsakiya, za ka kalla model text, sai ka yi clicking model text. In ka yi clicking model text, sai ka yi typing text da kake so ka saka. Like za mu sa bedroom, sai ka yi clicking bedroom, ka danna OK. Ka danna OK, sai ka zo ka saka shi inda kake so ka saka. So wannan shine bedroom namu, za mu zo mu saka bedroom namu a nan for example. So kuna ga size ɗin a wajen, kun ga size ɗin ya fi wannan space da muke so mu saka abin a ciki. To in kana so ka yi editing size ɗin, ka yi resizing nashi, za ka zanna, za ka yi clicking nashi, sai ka zo a properties ka yi clicking edit type. In ka yi clicking edit type, za ka kalla text size. Akwai font, akwai text font, za ka yi ka canja font size ɗin a text font, kuma za ka yi ka yi editing text size ɗin a second panel da kake da shi. So a nan wajen muna so mu canja kalan text da muke so mu yi amfani da shi, za mu iya mai da shi Arial black wanda muke so mu yi amfani da shi. Text size ɗin mu ce za mu mai da shi 250, sai mu sa 250, muka sa 250, okay. So babu, ya koma 250. So daga nan kana so next, kana so ka sake saka text ɗin amma but different name a wani gefe, za ka yi just kai clicking wannan text ɗin, sai ka zo ka clicking up, sai ka taɓa copy, ka taɓa copy, sai ka zo ka taɓa text ɗin, sai ka kawo shi portion da kake so ka kawo shi. So daga nan ɗin shi ma sai ka yi double click in kana so ka yi editing nashi, like muna so mu mai da shi sitting room, sai ka sa sitting, so enter, sai ka danna OK, babu, ya canzu. So yanzu if to say muna so mu mai da su size daban-daban. So for example, wannan muna so mu yi increasing size nashi ya fi wannan, za ka zo edit type, sai ka yi duplicate. In dai size na wannan shi kaɗai kake so ka taɓa, sai ka danna duplicate. Maybe muna so mu mai da shi 300, sa 300 yanzu. So in kuka duba size na wannan da wannan ya bambanta, amma misali in baka yi duplicate ba, size ɗin duka za su zama guda ɗaya. So next shine za mu sa model line. Model line shi ma the same way, za ka zo architecture, a under model text za ka kalli model line, sai ka yi clicking line ɗin. Ka yi clicking line ɗin, sai ka zo ka sa shi a portion kamar wajen openings da kake so ka saka, sai ka zo ka saka shi don indicating opening ne a wannan wajen. Ka zo ka saka shi, za ka ɗauko shi ka zo ka saka shi a inda kake so. So wannan shine amfanin model line. Shine amfanin model line a wannan zane da muke yi. So next shine outlining. Outlining in za ka yi, muna so mu yi outlining wannan. Outlining za ka yi ka canja colour na wall naka, kuma za ka iya ka canja wannan colour again, banda colour za ka iya ka canja thickness weight line. So in ka yi right click, in ka yi selecting gaba ɗaya, za ka danna right click, sai ka zo overwrite graphic in view, sai ka shiga by elements. Ka shiga by elements, sai ka zo akwai project line, surface patterns, surface transparency, akwai cut lines. To za mu shiga cut lines. In muka shiga cut lines, za mu canja weight. So line weight shi zai determine thickness ɗin. So za mu sa line weight namu ya zama, for example, mu ce 9. To sai mu danna color da muke so, sai mu canza object color da muke so. For this za mu mai da shi ja for example, sai mu danna OK, sai ka yi apply, ka sake danna OK, that's it, ya canju. Ya canju yadda muke so. So but for better presentation, wanda ka bar shi a 7. So yanda ake saka stairs kuma shine za ka zo just ka taɓa stair, sai ka zo ka yi clicking inda kake so ka sa stair. For example, nan wajen muke so mu sa stair, za mu taɓa shi. Ok, afwan, za ka zo first za ka yi setting level. So we want to set the stair from ground level to what? Floor level for example. Ka clicking floor level, sai ka zo ka yi selecting position da kake so ka sa stairs ɗin. So babu, ka sa stair.
So stair ɗin ya nuna ma yana tafiya haka ne. After all kuma stair ɗin zai hau ciki. Za ka yi rotating nashi, sai ka yi clicking,